بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم، لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci a daidai maraicen wannan rana ta Attanin, 24 ga watan Ramadan, wato watan azumi, shekara ta 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam. Muna cikin tafsirin nan Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na marigayi a Shaikhu Abubakar Mahamudu Gumi, wanda Allah ya wa rasuwa shekaru da dama da suka gabata. Muna addu'a, ya Allah ka ji ƙanshi da rahama shi da ɗaukacin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Idan ajullanmu sun zo ƙarshe, ya Allah ka ba mu husnul khatima, ka haɗa mu da su gidan rahama aljanna. Abu na gaba, muna cikin Suratul Mumtahanati. Ayoyi da muka karanta a cikin darasin da ya shuɗe sun karantar da mu dokoki da hukumce-hukumcen musulunci masu yawa, musamman abin da ya shahi mubaya'ar mata bayan Allah musulmi da suka yi hijira daga Makka, suka baro garinsu na Makka, suka baro mazajensu, suka baro uwayensu, suka baro iyalansu, suka baro dukiyoyinsu, domin su yi hijira su tsira da addininsu na musulunci, su tabbatar da ɗa'a da biyayya zuwa ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To shine an gwada mana irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira annabinsa da muƙaminsa na annabta a cikin ayar da ta gabace wannan aya da an ka karanta. Allah ya kira annabi da annabci, ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, idza ja'aka almu'minatu, idan mummunai mata sun zo maka, suna yi maka mubaya'a, suna yi maka goyon baya da cewa su sun yi hijira don Allah, sun yi hijira don musulunci, sun yi hijira don biyayya da da'a ga umarninka ya kai manzon Allah. Yubayi'inaka, suna yi maka mubaya'a, suna maka goyon baya, ala Allah yushrikina billahi, bisa ga sharaɗin ba za su yi shirka da Allah ba, ba za su haɗa Allah da wani abin bauta su gwama ibada zuwa gare shi ba. Bi ma'ana mummunai ne na ƙwarai, ba masu yin shirka su haɗa Allah da wani abu cikin ibada ba. Shay'an, da kowane irin abu, wala yasriqina, kuma ba za su yi sata ba, su ba barayi ba ne, su bayan Allah ne salihai. Wala yaznin, kuma ba za su yi zina ba, domin sun san zina Allah ya hana ta ga musulmi a cikin musulunci. Wala yaqtulna auladahunna, kuma ba za su rinka kisa ga 'ya'yansu da Allah ya ba su ba, domin Allah ya hana musulmi ya kashe musulmi, Allah ya hana musulmi su samu ‘ya'ya su kashe ‘ya'ya. Saɓanin abin da ya faru zamanin jahiliya, mazaje magidanta idan an ɗauro ɗamarar yaƙi za a kawo musu hari, to sun yi yadda su kashe ‘ya'yansu mata da aka kama su matsayin bayi. Wannan ya gudana, an rinka yin shi zamanin jahiliya. Mutum ya shirya abin hawansa, ya umarci matarsa ta shirya ma ‘yarsa abin suturarta da kwalliyarta da adonta, ya aza ta akan raƙumi, ya koraye dokar daji, ya soma ginan rami cikin yashi. Yarinyar nan tana ta yashi, tana zaton wani alkhairi ne, tana wa uban kirari, tana ambatonsa cewa babana, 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 abuya, abuya, abuya. Amma shi buri ne in ya gama gina rami ya jewa ta ciki. Ana kiran wannan wa'adul banati fil jahiliya, turbuɗe ‘ya'ya mata da ransu a zamanin jahiliya, don ɗai kas su bar abin kunya a kama ‘ya'yansu su zama bayi a hannun abokan gaba. Shi a zahirin abin da Allah ya yi muna bayani cikin wata aya cewa wa idhal mau'udati
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu bayani akan haɗarin irin wannan mummunan aiki na wa'adul banati, turbuɗewar ‘ya'ya mata da ransu. Rana ta alkiyama Ubangiji ta'ala zai yi bayani ya ce wa idhal mau'udati, kuma yayin da mace ko yarinya wadda an ka turbuɗe da ranta a cikin ƙasa nan duniya, su'ilat, aka yi mata tambaya ranar alkiyama, bi ayyi dhanbin qutilat, da wani irin zunubi ko da wani irin laifi ne ta yi aka kashe ta ta hanyar gina rami a jefa ta a turbuɗe ta, ta gama shure-shure da ɗaukare ta mutu. Ashe jahilci babu irin abin da bai haddasawa. Rayuwar jahiliya ce wanda babu wahayi, babu umarni, ba cewa a yi, ba cewa a bari. Sun kawo wannan jirgi na ɓanna, suna ta kisan 'ya'yansu mata a cikin yashi. To su waɗanga mata sahabbai da sun kayo hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin abin da sun kai alkawali da shi, wala yaznina, ba su yin zina. Menene zina? Namiji da mace su haɗu su ji daɗi su yi jima'i.
Ba tare da ingantaccen aure a musulunci ba, ba tare da mallaka ta zama bayi kuyangi a musulunci ba. In ban da waɗanga hanyoyi guda biyu, to babu inda an ka yadda musulmi namiji ya ɗauki al'aura ta ya aza ga mace, ya ji daɗi da ita, ta ji daɗi da shi, su yi jima'i. Sai hanya ta aure ingantacce bisa ga sunan manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hanya ta biyu shine ya zamana suna matsayin kuyangi ga mutum, ya mallake su, ya same su ta hanya halattatta ga shari'a. Amma in ba nan ba, da kaga mutum ya lunkume da wata mai ma'ana, to ya shiga wani jirgi na aikin ɓanna wanda ake kira gare ku an kajiya. Allah ka raba mu da wannan bala'i na zina. Sannan yanzu ga ta nan ta watsu birni, ta watsu ƙauye, dattijai na yi, samari na yi, magabata na yi, waɗanda ake gabata na yi, malamai na yi, jahilai na yi, masu kuɗi na yi, macata na yi, ‘yan birni na yi, ‘yan ƙauye na yi. Ba wanda bai shiga jirgin zina wanga lokaci namu sai wanda Allah ya tsare. Allah ka tsare mu daga shiga jirgin shedan. Allah ya ba mu dama, kai ɗai matsayinka ka auri mace huɗu, ka hana su kowa an namiji kai gane su, kai ta kallon abinka, kai ta wasa da su, kai ta wargi da su, ka ji daɗi da abinka wabbaka. To amma wai saboda sharri sai mutum ya samu kumburar raga titi, ta yi bilicin, ta yi yanti, ta yi komi, bakata ta gadi baki, saboda bilicin ta koma kamar jikin kosai. Amma sai ga ita yarinya ta yi, ita lobali ta yi, ita to wannan lobulin yanzu duk ya shiga jirage ko ina za ka ga dattijo ya kusan shiga kabari amma yana da lobuli. Allah ka raba mu da lobulin shedan. Amma lobulin sunna, ka auri mata ta ɗai, ka sa mata A1, ta biyu A2, ta uku A3, kana riyawa ta huɗu sai ka ce A yayi. Da ka ga waya A1 ka san ko ce ta. To Allah ya baka mace huɗu mallam ba su ishe ka gigita ba. Amma duk da haka sai mutum ya yi kwaraka. Kuma saboda rashin tsarki mutum wai ya hisan ari ne ya ita ba a gane ba ya yi. Sai mutum ya banna arewa ya Enugu, a ɗebo mai irin katin nan, ya kwaso cuta da hauka ya yi arewa ya zo ya watsa. Allah ka raba mu da illa irin wannan. To su bayan Allah mummunan gaskiya, wala ya zini da ba su yin zina. Ba wannan ɗaya ba, wala ya katulna auladahunna, kuma ba su kisa su kashe ‘ya'yansu da Allah ya ba su. Kama kana yuf'alu fil jahiliya, kama yadda ya zan an ɗora aikata haka a cikin zamanin jahiliya. Min wa'adil banati, na turbuɗe wa ‘ya'ya mata da ransu saboda jin tsoron kunya ko jin tsoron talauci. Allah ya kira mu gaba ɗaya al'ummar musulmi, kada kowa ya kashe ɗan shi. Amma yanzu da yawa bala'o'in kisan kai yana nan yana yawo cikin gidaje. Ciki ya kai wata 7 sai a yi wani abu sai a murtsace shi ya tarare. An yi mi jama'a? Gare ku an kajiya. Akwai wanda in ma ciki ko wata 9 kayan awa a yau yana ya murtsace shi, ya rududdige shi a yi hitsari ne kawai shi kenan cikin ya ta ya ta. Duplication ya shiga, ga laihin zina, ga laihin kisan kai. Kuma duk waɗanga bala'o'i cikin al'umma suka yawo tsakanin alhazai da waɗanda ba su ta hajji ba, rijalan wani sa maza da mata. Ko wannan bala'i dai na iya turo mana hayakin gana kashe-kashe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min asharati sa'ati an yurfa al-ilmu wa yathbuta al-jahlu wa yanshura zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin sharuɗan tashin alkiyama a ɗauke ilimi. To ya za a ɗauke ilimi? Ga kwalaye sun cika gidaje na professors da doctors, masters degree, first degree, HND, NCE, diploma, ga anan waye da kowa kadiba da ɗan guntun kwali ne ya yi graduation. To kako gaba a cewa akwai ilimi ga hannun mutane da kwalayen su. To amma manzon Allah ce za a ɗauki ilimi. Duk masu ilimin ƙwarai sai Allah ya kashe su.
A bar jahilai su yi ta lelo ga kujerun karatu, su ka haɗanta mutane hauka, su ɓace su ɓatas. To za a waye wannan gari wannan lokacin, duk wani za gani ya aza kyalle na karatu, cikakken jahili ne, bai gane komi ba, ya tarbidi yana ɓarna cikin Alƙur'ani. Allah ka raba mu da ganin wannan mugu abu. Manzon Allah ya ce kuma jahilci zai tabbata cikin al'umma. Ai ba gane akwai jahilai, bari in gawa ta samu a ce to sai an dibi wanda ya kowa raga ka, ya ce bismillah ayi magawanka, sai ka haɗe a biɗo su adu, a biɗo su ladan, shi bai iya ba. Bai iya ba. In yanzu yadda hita ana gane iccen banza na, bai iya wankan gawa ba. Ka gonan jahilci ya bayyana. Da an ce jama'a a raba gado, zaga an ce a tai kotu, sai alƙali. Ba su iya ba. Ana cikin sallah, liman maimakon ya zamna ya miƙe saboda kaya sun yi kaɗan. A da ana gaddama, jama'a shin zamna zai ko tsaye zai? Da kayi jahilai na haka kaga an hau iska, ba su iya sallah ba. To duk jahilci ga yanan kwarkwada kwarkwada yawa al'umma yawa, lungu lungu. Manzon Allah ya ce zina za ta watsu kamar wanda aka watsa gyada ga kaka, ko ina ganin ta aka yi garka garka. To haka za a waye gari ko ina zina ce. In ba ka zina ba ka ji daɗi ba, in ba ta zina ba ta ji daɗi ba. Duk mutane sun karkata ga zinace zinace. To ganin haka na yawo cikin al'umma, min alamati sa'ati, suna daga cikin alamomin tashin alkiyama. Ya ku al'ummar musulmi, mu ji kunyarwa, mu ji tsoron wa, mu daina wannan mugun aiki na zina bayyana ko ɓoye. Mu daina bayyana abin da ba mu sani ba ga wajen ilimi akan jahilci. Sai Allah ta'ala ya muna albarka, ya aza mu ga tawarki mai kyau. Allah ya ganar da mu. Shi yasa Allah ta'ala kira mu gaba ɗaya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم.
Wa iyyakum inna qatalahum kana khiɗan kabira.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya kawo dalilai da hujjoji na cewa baya halatta musulmi ya kashe musulmi. Wala taqtulu auladakum, kada ku kashe 'ya'yanku. Khashayata imlaqin, don jin tsoron matsanancin talauci. Nahanu narzuquhum wa iyyakum, Allah ce mu ke ciyar da ku, mu ciyar da su. Inna qatalahum, lalle kisan 'ya'ya, kana khidi'an kabira, ya kasance wani irin mummunan laihi mai girma. Saboda haka musulunci bai yadda a zubar da rayuka na bayin Allah ba ta kowace fuska. To amma mu duba halin da ake ciki yanzu. Wannan duniya duk awa guda sai wani ya faɗi, sai wata ta faɗi, sai wasu sun faɗi. Kisan kai ya zan ko ina cikin duniya. Allah ka hana zubar da rayukan musulmi ko ina ga banza. To shine Allah yake ba da bayanin cewa wala yaqtulna auladahunna, ba su kashe ƴaƴansu su matan nan da sun kai hijira. Wala ya'tina bi buhtani yaftarina, ba za su zo ma mummunan aiki da za su ƙaga na sharri na ƙazahi ba. Yaftarina hu, da za su ƙaga shi baina aidihinna, tsakanin hannayensu, wa arjulihinna, da ƙawahunsu ba. Wala yasinaka fi ma'rufin, ba za su saba maka ba a cikin duk wani aiki na alheri wanda shari'a ta ce a yi. Ai fi'lu ma'rufin shar'an, duk wani aiki da za a aikata wanda an na ƙwarai ga shari'a, ba za su saba maka a cikinsa ba. Malam ya ce wa ismun jami'un li kulli ma urifa min ta'atillah, shine suna ga duk wani abu da an ka sani wanda yake yana daga wa Allah da'a. Wal ihsanu ila nas, da kyautatawa zuwa ga mutane. Wa kullu ma amara bihi shar'u, da duk wani abu da shari'a ta yi umarni da shi, aw naha anhu, ko shari'a ta yi hani da gare shi, kan niyahati, kamar kyallowa da kuwa lokacin mutuwa, wa tamziqu thiyabi, da yayyage sutura saboda mutuwa, wa jazzi sha'ari, da ciccire gashi ana yawa saboda tsananin jin an yi mutuwa, wa shaqqul jaybi, da yagewa aljihwai, Da sauran abin da ya kama da irin wannan. To Allah ta'ala sai ya gaya wa manzon Allah ce to fa bayi ihunna, ka karɓi mubaya'a su. Abinda sunna ta nuna, in manzon Allah zai anshi mubaya'an maza, musafaha aka yi, manzon Allah ya aza hannun shi mai daraja ga hannun mai mubaya'a, su yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya ake yi mubaya'a ta mata? Malam Gumi cikin tafsirin wannan aya ya ce fa'ala zalika, manzon Allah ya aikata wannan mubaya'a ne da waɗanga mata sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, bil ƙauli, da magana, su ce sun yi mai mubaya'a tsakani da Allah, shi kuma ya karɓi mubaya'arsu, amma ba tare da ya haɗa hannu da su ba. Walam yusahi wahidatan minhunna, manzon Allah da ɗaya bai yi musafaha ya ba da hannu ga ɗaya daga cikinsu ba. Saɓanin abin da jahilan musulmi ka yi, ba ya halatta musulmi ya miƙa ma wata mace da ba muharrama gare shi ba hannu. Amma matarka kana iya ba ta hannu, diyarka kana iya ba ta hannu, yakka kana iya ba ta hannu, ƙaunarka kana iya ba ta hannu, da sauran muharramai duk kana iya ba su hannu waɗanda ba sha'awa tsakanin. Amma daga taro hajiya ta ƙoshi ka ƙoshi kawai ta miƙo hannu jawur da lalle kuma ka dahe ƙarƙe. To a wani ba sani ba ne ya yi mutuwar tsaye, ku ba ku da labari. Ana iya samu magana ko ba samu? Duk abin da haka Allah ya hana akwai haɗari ciki. Kuma ni ina da mata, ni ga wani ya rungume ta hannu, ai sai dai inda ƙari na kare ko. To kai kana da ka wani ya koshi kawai dahi ma hannun mata. To musulunci bai da wannan ba. Muna kira ga masu irin wannan tabargaza, don Allah a daina. Allah ya sa su gane kuma Allah ya sa su gyara. Manzon Allah ya yi mubaya'a da sahabbai, amma da magana ya yi mubaya'a da su, bai da riƙa hannunsu ba. Walam yusafih wahidatan minhunna, da ɗaya manzon Allah bai yi musafaha da ɗaya daga cikin su ba. Sai Allah ya ce ma annabi wastaghfir lahunna Allah, ka roƙa musu Allah gafara. Inna Allah ghafurur rahim, lalle ne Allah ya girmama ya ɗaukaka, gafurun mai gafara ne, rahimun mai rahama ne. Ya Allah ka gafarta muna, ya Allah ka yi muna rahama. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
To sun ma'aƙiba ta'ala, sannan Ubangiji ta'ala ya yi a taƙibi, shine ƙarin bayani ala jami'i ma taqaddama fi surati, bisa ga duk abin da ya gabata a cikin wannan sura tun daga farkonta zuwa ƙarshe. Bi qaulihi ta'ala, da faɗar Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, mummunan Allah masu imani na gaskiya zuwa ga Allah. Allahumma ja'alna minhum. Da Allah ya kira bayansa mummunai masu imani sai ya ce da su la tatawallaw qauman, kada ku jibinci waɗansu mutane ku rungume su da ƙauna da soyayya, kuna son su, kuna ƙaunar su, kuna jibintar su, alhali gadiballahu alaihim, Allah ya yi hushi a gare su, Allah bai son su, Allah bai ƙaunar su, Allah bai nuhin rahama gare su, Allah bai nuhin jinƙai gare su. Daidai ne wanda ya zan yana da waɗanga mukamai ga Allah, mu musulmi muna nuna ƙauna gare. Ku duba muhimmancin magana farkon aya, sai da Allah ya kira bayi ne masu mi don su ka sauraren umarni ne su yi abin da ya ci, su bar abin da ya ci. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya man sadaqatumullaha wa rasula, ya ku waɗanda na gasganta Allah da manzon Allah, la tatawallaw, kada ku nuna ƙauna, kada ku nuna soyayya, kada ku nuna jibinta ƙauman ga waɗansu mutane, gadiballahu alaihim, Allah ya yi hushi gare su. Su wane ne waɗanga mutane? Humul yahudu, su ne Yahudawa. Sun mulmagadubi alaihim, an ambace su da waɗanda an kai hushi gare su, li'annahum araful haqqa wa ankaru, saboda su sun san gaskiya amma suka nuna rashin amfani da gaskiya, suka kyamaci gaskiya, suka yi musunta. Ba su ɗaya ne Allah ya yi musu irin wannan ba, wa kazalika haka nan Man ittakhadha dariqahum, duk wanda ya riki tafarki irin nasu, fi zalika, a cikin haka nan, hatta mu ma al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk wanda Allah ya ba ilmin gaskiya da gane gaskiya da fahimtar gaskiya, amma ya ƙi faɗin gaskiya, ya ƙi aiki da gaskiya don gudun zagi ko suka ko wani aibi ko riƙe mai wani haƙƙi, to shi ma ya faɗa cikin waɗanda Allah ya yi fushi a kansu. Ashe ka san gaskiya ba ka yi aiki da ita ba bala'i ne, amma ka san gaskiya ka yi aiki da gaskiya, ka yi ta tallar gaskiya, ka yi ta shelar gaskiya, ka yi ta waɗi babu ruwanka. Wa adda ita? Wa ka tsare ka? Wa ka tsare ta? To haka aka so ga masu gaskiya su yi aiki da gaskiya, su faɗa kowa gaskiya. Ya Allah, ka bayyanar da gaskiya gare mu, ka ba mu ikon bayyana ta. Qad ya isu min al-akhirati, haqiqa masu irin waɗanga halaye da Allah ya gargaɗi mummunai kada su yi ƙauna da soyayya zuwa gare su, kazalika Allah ya yi hushi gare su. Qad ya isu min al-akhirah, haqiqa sun yanke ƙamna daga samun ladan lahira, ai min thawabiha, daga samun ladatta, ma'a yaqinihim, tare da yaqinin su, biha, game da ita, li inadihim, saboda tsaurin kansu. Wa kadhabu nabiyyi, sun ƙaryata annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ma'a ilmihim, tare da ilimin su, bi sidiqihi, da gaskiyarsa. Kama ya isal kuffaru, kamar yadda kafirai suka yanke ƙauna, min ashabil qubur, daga mutane waɗanda a cikin kaburbura, ai almaqaburi na min khairil akhirah, waɗanda an turbuɗe a cikin kaburbura daga labarin lahira. Kama ya isal kufaru, kamar yadda kafirai suka yanke ƙauna, su ma sun yanke ƙauna daga samun shirya, daga samun alheri. Ashe wannan yana nuna muna muhimmancin wato nuna ƙauna da soyayya ga mutanen kirki masu gaskiya. Ashe duk wanda kaga mutum baka son shi, in dai yana son gaskiya Allah, yana son gaskiyar manzon Allah, to ka so shi don wa? Shi ya zahirin abin da Sheikhul Islam Abdulrahman ya faɗa a cikin littafin Ahalari. In za ka so mutum, ka so shi don, in za ka ƙi mutum, ka ƙi shi don. To waɗannan su ne ƙa'idoji na aƙida. Kada ka ce ba ka son mutum don wani abu na rayuwar duniya, a'a, ka so shi don Allah, kuma in za ka ƙi ne, ka ƙi shi don kaga ya ƙi Allah. Amma mummunan ƙwarai ko yaushe suna son ƴan uwansu don neman yarda Allah. To a nan muka zo ƙarshen wannan sura. Abubuwan da muka koya ciki, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran da mun kai wurin fassara da bayani, Allah ya yi muna, ya gafarta muna. Wannan sura da za mu shiga ta gaba ana kiranta Suratu Saffi, surar safu safu, layi layi, tsari tsari, a jera al'umma don wata ibada ta musamman. Musulunci ya zo da wannan tsari na safu, kamar yadda za mu gani a cikin wannan sura. Ita wannan sura ta Saffi, wa hiya 14 aya, tana da ayoyi guda 14. Wa mawdu'ihar ra'isi, babban abin da take koyarwa, bayanul jihadi, tana ɗauke da bayanin wanda ake yin jihadi a musulunci. Ba shi ɗaya ba, wa sidiqul wa'd fihi, da gaskiya alƙawari a cikinsa, wa fawaiduhu, da amfanoninsa, lil ummatil islamiyyati, ga al'umma ta musulmi. Bada'at suratu, sura ta fara bi tasbihillahi subhanahu wa ta'ala, da tsarkake Allah mai tsarki da ɗaukaka, wa tanzihihi, da kuranye masa duk wani abu da bai cancanta a wajen yana zuwa gare shi ba, wa tamjidi, da girmama shi, wa tahzirul mu'minina min ikhlafil wa'adi, da gargaɗi ga mummunai daga sabawar alƙawari, wa adamul wafa'i bima iltazamu bihi, da rashin cikawa da abin da sun kai alƙawarin lizimta da shi. Wa haradat alal jihadi fi sabilillah, sura ta kwadaitar da mummunai akan jihadi ga hanyar Allah. Wa isbatun fihi, da tabbatarwa a cikinsa, wa sidqul imani, da gasganta imani. Wa khatamat sura bi da'watil mu'minina ila tijarati rabiha, sannan ƙarshe za mu ga sura ta cike da kiran masu imani mummunai zuwa ga kasuwanci don samun riba. Wa haradatum ala jihadi, ta kwadaitar da su da motsar da su zuwa ga yin jihadi fi sabilillah, a cikin hanyar Allah, bin nafsi, da rai, wal mali, da dukiya, da abin da zai bijiro bayan su.
To duka waɗannan za mu gano su a cikin wannan sura, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah ba maɗaukaka masu daraja daban-daban a cikin ayoyin Alƙur'ani da bayanai a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya girmama ya ɗaukaka sai ce sabbaha lillahi ma fis samawati.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Aina zahahu, ya tsarkake shi, ya girmama shi, ya bauta mai, ya yabe shi, ya yi godiya gare shi. Faji abima, sai aka zo da harafin ma duna man, ba a taho da harafin man na ismul ishara ba, tagaliban lil akthari, domin rinjayar da yawa ga wanda yake yawa, ai li ghairil aqili, ga wanda yake baya da hankali na daga cikin yawan halittu da Allah yake da su daban-daban. Sai Ubangiji ta'ala ce sabbaha lillahi ma fis samawati, bai ce man ba, ma fis samawati, duk wani abu ko menene shi wanda a cikin sammai, wa ma fil ardi, da dukkan wani abu ko menene shi wanda a cikin ƙasa. Sabbaha lillahi, yayi tasbihi, yayi ibada, yayi yabo, yayi godiya ga Allah. Wa huwa al-azizu, kuma Allah shine mai rinjaye, shine mai iko, shine mai ƙarhi fi mulki, a cikin mulkinsa. Alhakim, kuma Allah shine mai hikima, gwani mai tsara abubuwa wanda ya ga sun dace, fi sun'ihi, a cikin aikinsa. Shi yasa gaga dun Hausawa muke, amma in ka dibi huskokinmu daban-daban muke. Wasu Allah ya su gajejjeru da ya ƙibarsu kamar irina, wasu Allah ya su gajejjeru amma ba su da ƙiba kamar irin su Allah ma. Wasu Allah ya su ga su farare jajawur, amma dai da gani cikin mu ake. Amma in ka dibi injiniya ga ya ɗara shi kuma shi kala ta daban, ko ba haka nan na ba? Aikin wana? To yanzu in ka diba ne wani ya kumbure, mutum uku ne da huska, amma aikin wane? To duk Allah ya rarraba mu da halittu daban-daban don ya gwada shi awwa. In banda Allah wa isa ya raba wannan tsari ya tashi kowa daidai. To shine Allah yake ba mu labari sabbaha lillahi ma fis samawati. Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna mana duk wani abu da a cikin mai da ƙasa yana wa Allah tasbihi, yana wa Allah ibada. Amma mu mutane ba mu iya ganewa. Kamar yadda Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu kowane irin abu cikin halittun Allah wace yana wa Allah tasbihi, yana wa Allah ibada, yana yabon Allah, yana girmama Allah. Amma ku mutane da aljanu ba ku gane yadda suke yi tasbihin su zuwa ga Allah. Ashe kaga duk ƙwarin da ka gani suna gigita suna ibada ce suke yi gawa. Ashe kaga ba mu ɗaya ne a bayan Allah ba, yana da bayi jama'a ko bai da su? To don haka kowa ya bauta ma Allah don ya samu riba. Allah ka wadata mu da ibada ta ƙwarai. Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce wa huwal azizul hakim. Allah shine mai cikakken iko kuma shine mai hikima. Daga nan sai Allah ya juya da kira zuwa ga bayinsa mamunai yana cewa ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Na'am.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani da Allah da dokokin Allah mummunai, lima taquluna ma la taf'aluna, saboda mi kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Asali wannan aya ta sauka ne game da jawaban da waɗansu bayan Allah masu daraja sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, sun karin yi cewa in jihadi ya zo za su ba da misali, za su nuna sadaukantaka, za su nuna gwaraza ne, kafurai za su gane matsayin wannan aiki na ibada na jihadi. Sun ka koyi ta huɗu kayan a saukar da umarni a yi jihadi. Amma ana cewa jama'a kowa ya kimtso a hito za ana jihadi, to nan daɗa sai fa an ka fara gano wasu na ba su shirya ba, wasu na waɗin akwai uzuri, wasu na waɗin Inda tun shekaran jiya na. To haka dai abubuwa su, to sai Allah ya yi zargi daga masu irin wannan har zuwa sauran mummunai. Duk wani abu da mun kawa Allah alƙawali za mu yi mai na ibada, to mu tabbatar da muna gaba wurin aikata shi, kada mu saba. Saba alƙawali ga yi ma Allah aiki laihi ne. Sai Allah ya game mummunai gaba ɗai, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani da Allah da dokokin Allah, mummunai, lima taquluna ma la taf'alun, saboda ni kuke ta faɗar abin da ba ku aikatawa. Fi talabil jihadi, a cikin neman jihadi, ko a cikin wa'azi da karantawa ga masu wa'azi, ko a cikin hudubobi ran juma'a ga limammai, ko a wurin fassara alkur'ani ga mimbarin tafsiri. Duk muna karanta Allah ya ce jama'a, ko ba mu karanta? To kada ya zan haɗi ɗaya muke yi amma aiki babu. Ashe duk mallamin da ke karantar da mutane alkur'ani ya zama na bai aiki da alkur'ani, to Allah ya zarge shi. Haka duk mallamin da ke wa'azi ayi kaza abu kaza, amma shi ko bai, Allah ya zarge shi cikin wannan aya. Haka duk limamin da ke ta hargowa bisa mimbari ana kuka ana jin tsoron Allah, amma da an gama sallah sai ya aje jubba ya koma yana bankaura, Allah ya zarge shi da wannan mummunan laifi. To haka abin yake duk gaba ɗayan mu nan duka, kowa da ilimin da Allah ya bashi. To duk wanda bai aiki da ilimin da Allah ya bashi ba, Allah ya zarge cikin wannan magana. Idan mutum ya ce wurin tafsiru bil ma'sur a cikin tafsiru Ibn Kasir, wurin fassara wannan aya ya kawo fassara kala-kala daban-daban da hadisan manzon Allah. Daga ciki akwai hadisin Usama dan Zaid dan Usama, wanda ke nuna haɗarin malaman da ke karantarwa da wa'azi da tafsiri da hudubobi da ma ba da kasidu wurin tarukan ƙara ma ilimi, amma ba su aiki da ilimi, ba su aiki da gaskiya, ba su bin gaskiya, suna hana ɓanna amma suna yi. To cikin wannan aya Allah ya zarge masu yin haka ne, ya ce ya ku mummunan bayi, lima taquluna ma la taf'alun, don me kuke ta faɗar abin da ba ku aikatawa? Kabura maqatan inda Allahi.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ubangiji ta'ala ce kabura maqatan inda Allahi, hushi babba mai girma ya tabbata a wajen Allah ga waɗanda ke faɗan alheri ba su aiki alheri, masu hana ɓanna suna yin ɓanna. Allah na hushi da masu irin waɗannan halaye. Laifi ne babba mai girma, hushi ne a wajen Allah mai girma inda Allah abun Allah an taƙulu ku rinƙa faɗar ma la taf'alun, abinda ku ba ku aikatawa. Ai inna Allah yubghidul qawla bila fi'lin, Allah yana hushi da mai cewa ayi ko yana faɗa amma ba ya aikatawa. An Usama ibn Usama ibn Zaid radiyallahu anhu ma qala, an karbo hadisi daga Usama dan Zaidu dan Usama, Allah ya dada su su biyu, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, yu'ta birrajuli yawmal qiyama, za a zo da mutum babba mai daraja a cikin ilmantawa da karantawa ranar alkiyama, da zuwa da shi fayul kafin nari, sai a jefa shi a tsumbula shi a kaɗa shi cikin wuta. Fatan da liko a ƙatabu baɗanihi, sai kayan cikinsa su zukuci cikin wuta. Fa ya duru biya, sai rinka zagayawa da kayan cikin nan cikin wuta, kama ya duru himaru fi rahawu, kamar yadda jaki yake zagayawa da igiyar talala in an ɗaura masa a turkensa. Saboda ganin bala'insa da musiba ta ga kayan ciki na yawo cikin wuta, ba mutuwa ba hutawa ba sauƙi ba alamar sauƙi tare da shi. Fa yajtami'u ilaihi ahlun nar, sai mutanen da a cikin wuta kowa da laihi ne da azaba ta su taru ilaihi zuwa ga wannan mugun bawa mai irin wannan ɗabi'a. Fa yaquluna, sai su rinka cewa malaka ya fulan, ya kai wane. In liman ne nan duniya babba ne, sai a ce ya liman wane. In na'ibi ne sai su ce ya na'ibi wane. In Alaramma na, ya Alaramma wane. In mai tafsiri ne, ya mai tafsiri wane. In mai wa'azi ne, ya mai wa'azi wane. In lecturer na, ya lecturer wane. Duk ba su ne ka yawo da karatu cikin al'umma ba.
Sai a ce ya kai wani ko ya ke wani, sai ce na'am, malaka mi ya faru gare ka Allah ya ma wannan kaskanci? An yi mai tambaya ko ba a yi ba? Sai ya ce ku bari in faɗa muku abin da ni wa Allah. Sadda muna duniya kuntu amuru bil ma'ruf wala ati, na zamo duniya ina umarni da abi aikin alheri, abi shari'a, ayi daidai, abi Allah, wala ati, ni ban yi. Wa anha an munkari, ina ta hana al'umman musulmi kakku yi kaza ba kyau, kaza akwai wuta, kaza Allah bai so. Amma in nihi ta cikin su ati ni in ta yi ta yi. To wannan shine sai Allah ya kunyata ne min haka. Akwai mallamin da ka son haka ta kare mai gobe lahira. Ashe don kawo mimbari kana ta raka ba nan take ba, sai an yi sikiri ne. In ko bidiyo in biliyan kai da followers ɗin kawai duk kana ta da kai kyakya duk an kyakkyas kyas ana ta kallo. To duk ba nan take wala, sai mun haɗu an yi sikiri ne an ga ka wuce. Allah ka samu wuce gaba ɗai. Ka kusan ko ni dai karatun da ni ai ya overload. Allah ka samu tsira wurin sikiri ne. Kai, in ni shiga aljanna billahi lazi ban tuna ku. Kun san dalili? A yan mutum shiga aljanna uba ne bai shiga ba, Allah bai bari ya tuna shi, kare ne ya ɓaci. To abin da an ka kawo ma da ubanka da uwa bale ku yan rakiya. Allah ka za mu shiga aljanna ko ɓoye skota. In dai ka wuce ba sai ka cika arziki ba. Amma akwai haɗari a ce mutum ya gama sallah ya tsaya wuta. To mu ji tsoron Allah bai na da ɓoye mu kama ayyukan Allah. Ubangiji Allah ka ba mu ikon yin haka nan. To don haka Allah ya zargi masu faɗar bayanai na ƙware amma ba su aiki da su. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, sai zo da bayani game da abin da ya shahi sau ya ce inna Allah, lalle ne Allah ya girmama ya ɗaukaka, yuhibbul ladina, yana son bayi ne mummunai waɗannan da almujahidina masu yin jihadi fi sabilihi a cikin hanyarsa, a cikin addininsa. Yana taimaka musu, yana ƙarfafa musu, yana mutunta su, yana girmama su, ko suna rayu ko suna matacce. Su wane ne bayan da Allah yake so yake ƙauna? Allazina yuqatiluna fi sabilihi, waɗanda ke yaƙi a cikin hanyar Allah, a cikin addinin Allah. Saffan, sahu sahu, ka annahum bunyanun marsus, kai in ka gansu za ka ce wani irin gini ne wanda an ka jera an ka tsara wani bayan wani. Haka sabon manzon Allah sun ka samu tirini na yaƙi a wajen yaƙi, nan da nan sai su ruguza kahirai ba tare da wata wahala ba. Ya Allah wanda ka taimaki musulmin warko akan kafirai, Allah ka ba mu nasara ga na yanzu. To sai mun gyara halayenmu da imani mai kyau, da musulunci mai kyau, da kyawawan ɗabi'u, da riko da alkur'ani, da riko da sunna, da ilimi mai kyawu, da barin miyagun ayyuka. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. Ana gwada mini lokacin da an ka ɗiba muna ya gabato, a nan za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka Allah shiga gafarta muna. Allah ya ɗaukaki darajojinmu a cikin musulunci da musulmi, ya yi mana makaraji na alkhairi, ya kare mu daga sharrin masharanta na bayyana da na ɓoyi. Innahu ala rajahi ala qadirun. Kayan in ba da abin magana, zan yi amfani da wannan dama in tunatar da mu wata aya da Allah ya sauka a garin Zaria, idan bayanin ya inganta. Kun san muna goma ta ƙarshe daga watan Ramadan, wanda ana yawaita ibadodi da yawaita da'o'i da yawaita alkhairai don neman yardojin Allah. Daga ciki akwai neman lailatul qadari da yantawa daga wuta zuwa Allah ka ba mu wannan. Bayani ya zo cewa wani bawan Allah Alaramma da ci littafin Allah alqur'ani, ya yi arwalla, ya yi ɗahara, ya shiga masallaci yana jagorantar sallah. Cikin sallar tahajjud Allah ya amshi shi. Jiya an kai mai jana'iza a garin Zaria. Shin wannan jama'a alama ta nuna ya gama lafiya ko bai gama ba? To yanzu iri na irin kamar san ina za ta zo. To shi yasa aka son kowa ya gyara tare ne da Allah, bai san inda Allah zai kama shi ba. So muna addu'a da roƙon Allah ya karɓi shahadarsa, kuma Allah ya bi shi da kyawawan ayyukansa. Mu ma in za ta zo muna Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa.
Muna ta'aziyya ga iyalansa da 'yan uwansa da dukkan musulmi a Zaria da Kaduna da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya gafarta mai, gafarta mu sauran musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar mu ta farko a yau, wannan bawan Allah yana tambayar, ya ce, Allah gafarta mana, ina hukuncin mai kuɗin da yake fitar da zakka sai ya sai hatsi yana rabawa?
To, ya saba ma Allah game da wanda an ka ce ai zakka. Zakka haci daban, zakka kuɗi daban, zakka dabbobi daban. Zakka haci abin da an nisabinta shine idan mutum ya mallaki tsabar da ta kai sa'i 600, su ne hamsatu ausuƙin, buhu ɗauke da sa'i kowannensu ya zama na ya cika, ya zama ausuki. To shine za a cire sa'i 30, shi azzaka ta haƙi. Amma kuɗi suku daga nisabi in sun kama bakin nisabi miliyan 1 ne da ‘yan wasu abubuwa, ba su kai miliyan 2 ba. To daga nan har biliyan nawa gare ka ko miliyan nawa gare ka, mallakar ka wadda shari'a ta ce zakka ta faɗa musu, to za a kasa kuɗin 1 over 40, za a kasa su into 40. To 1 over 40 shi azzakat. Yanzu in kana da biliyan 1, miliyan nawa annan? To miliyan 1000 mu kasa mu gani nawa an 1 over 40 nasu. To shi azzaka, shi ɗai ne wa zakat. Ka kasa 40, ka lunkume 39 ka sa ɗaka. Wai ɗan ƙwarar gashi ga bakin cikin shi ba mutane su kashe da rai. Allah ka ba mu kuɗi mu raba ma mutane zakka don a ɗauki example. Ni yanzu da biloniya nake, tun da nan sai in ta caccagewa ina ba kowa 1 million. Kaga da ka ta yi gida sai a ɗora waɗin ina ka haɗu da waɗanga kayan arziki. To haka aka son zakka, amma zakka 2,000, 3,000 da sayan fiye wota sun ƙare. Duk wanda ya baka zakka ka sai fiye wota, yana da wuya kai mai addu'a ƙwarai. Amma kwab dan kama 100 zuwa sama, kana watanni kana wadda Allah ya wa duke shi albarka. Kamar wanda mai ginin gai kai Dauda Lawal Dare, shi in zai ba zakka mai rai ka bai. Allah ya ƙara ma dukiyar Dauda albarka. Shi ya yi muna wanga aiki, masallaci ɗakin wa? Allah ka ƙara ma Dauda albarka. Dauda na da bukatu, Allah ka tunkuɗe kowa ka ba Dauda. Don ya yi wa Allah aiki, ko bai Allah aiki ba? Duk wanda ka aikin ƙwarai ga Allah irin Dauda, Allah ka bashi. Dauda, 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 duk Allah ka ba su aikin su na alheri. Mai son mu yi mai irin wagaye aiki irin na Dauda. Amma ko an yi bayani ba kowa ka ganewa ba ko sai irin kuma su imani. Allahumma ja'alna kuna gane karatun, ci gaba.
Tambayar mu ta biyu, mai takarda ta biyu ke tambayar malam, ya ce menene matsayin yin iƙama sau biyu a musulunci?
Eh, iqama ta zo da lafuzza daban-daban, duka hadisi ya zo da bayani. Amma dai abin da as suna shine idan ana iqama kai ma ka faɗi wa da mai iqama ka faɗi. Idan mai iqama ya faɗi bibbiyu ka faɗi bibbiyu, in ya faɗi huɗu ka faɗi huɗu, shikenan. A dai samu ta tsaya, in ta tsaya a ci gaba da sallah, in an ƙare a bar ma Allah al'amari. Allah ya karɓa muna. To ci gaba.
Tambayar ta biyu yake cewa menene hukuncin wanda yake yin waƙa a musulunci?
To waƙa akwai wadda ta halatta, akwai wadda ta haramta. Domin lokacin musulunci akwai waɗanda sun ka rinƙa yin miyagun waƙoƙi ga ma'aikin Allah da musulunci da musulmi. Sai Allah ya hore ma ma'aiki shahararren mawaƙi Hassan ibn Thabit, Allah ya yarda da shi. Da wani yayo waƙa sai manzon Allah ya ce ya maimai da raddi. To kaga irin waɗannan mawaƙa masu aƙida, masu tauhidi, masu yin waƙa akan karantawa Alƙur'ani da sunna, to irin waƙoƙinsu ibada ne, kamar irin waƙoƙin su Wazirin Gwandu da sun kai waƙoƙi. In kana so ka ta history Beru Sakkwato, ka shiga cikin layin karance-karancen waƙoƙin malaman daular Usman Dan Fodiyo, hatta Nana Asma'u da ya Shehu Dan Fodiyo ta yi waƙe-waƙe, ta yi rubuce-rubuce. Yahaya Bukhari a Tambalawi ya yi waƙe-waƙe, ya rubutu, duk suna nan.
Waƙoƙin mawaƙan zamanin jihadi na Shehu Ɗan Fodiyo sai a samu. Sannan yanzu nan ma da baya bayan ga akwai duk waɗannan waƙe-waƙe na addini, kamar in yanzu ka tafi wurin Farfeso Aliyu Bunza da Farfeso Sa'idu Gusau, wanga da Abba Bayero University da wanga da Ɗan Fodiyo, duk malamai ne na harshen Hausa, sun yi nisa ga irin wanda aka sarrafa harshe da rubuta shi. To za ka samu waƙe-waƙe na addini masu amfani. Irin waɗannan waƙoƙi ya halatta. Amma ka ɗora waƙa kana ɓacin kakan uban mutum da uwan uban mutum, wannan ai shaidanci ne. Bale wanda ya yi abin kaga waɗannan mawaƙa, ina ganin duk kun fahimce su. Allah ya sa su gyara su kama waƙa annabi. Amma ko an yi bayani ba kowa ka ganewa ba. Don haka waƙe-waƙe irin na cin mutunci da waɗanga waƙe-waƙe da yaran ga na gabas ga Katsina ka yi, suna tsalle-tsalle, suna gwadin al'aura, suna waƙe-waƙe. Yan mi kuka ce musu? Yan a gare ka an ka jiya. To irin waɗannan waƙe-waƙe duk sabon Allah ne, don mahi yawa ɓace-ɓace suka yi. Yarinya ta ƙoshi ga gabbai na ma'ana kuma tana rawa. To ai sai ga dattijo ya kama rawar zamna shi ma. Wannan alheri ne a cikin al'umma. Allah ka gwada mana lokacin da za a raba 'ya'yan musulmi bayyana tsiraici da waƙe-waƙen banza, a kama waƙe-waƙen neman gafarar Ubangiji da samun rahama Ubangiji. To ci gaba.
A wannan takarda kuma daga Murtala Ibrahim daga Asokoro garin Abuja, ya ce yana sauraron, yana kallon malam kowace rana ta Malumma Gusau Online. Ya ce yana son malam ya kira ga Sunna TV, ya ce su dinga sanya sabon tafsir na malam domin kullum suna maimaita tsoho ne.
To muna kira ga Sunna TV tun daga shi jagoranta Dr. Ibrahim Ahmad da Sina. Yawa Allah, yawa girman Allah, ya kuma yi aikin da an ka yi jinga da shi. Don bawan Allah ga da nice ya yi wanga aiki, mi suna ne? To shi ya biya su kuɗi ya ce su yada ma al'ummar duniya karatun ga da muka yi nan. Daidai ne su rinka munakisha? To da Allah su yi ƙoƙari su rinka sa mai rai wa da kowa ake sa mai rai. Muna fata in ya sani ya sa ma'aikatan su gyara, in bai sani ba ya yi magana a gyara. Kuma mun yi wannan ababun nasiha bisa ga koke da an ka kawo mana tun daga garin kaga ba mu muna gani ba, ni ban ko taɓa gani ba, don in azumi ya zo ni ina ɗebe kayan kallo don mu dibi ayon ga mu faɗa muku ka a shiga gargada ko. Don da haka mun ga karatun da muka yi, wani na nan dare da rana shi jiran ɗaya kai ina ne waɗuwa ya ce ai ga ta nan. To Allah ya hana. Saboda haka sai dai ku mutu, muna nan kuna nan. To shi ne saboda haka muna kira ga sauran masu kafafen watsa labarai da Allah duk ɗin kuna da hulɗa da su 'yan jarida Sunna TV, a faɗa musu jama'a na koke a sa mai rai. Allah ya sa su jiya kuma Allah ya sa su gyara. Muna fata wannan koke Allah ya sa a ji shi kuma Allah ya sa a yi aiki. To ci gaba.
Wannan kuma buƙata ce ta yin kira ga gwamnati kama daga al'ummar garin Ruwan Ɗoruwa ta hannun magajin garin Ruwan Ɗoruwa Kabiru Hanafi. Ya ce wannan majalisi a nan da suka gabatar da koken titin su na Ruwan Ɗoruwa, kuma alhamdulillah gwamnati ta ansa kira an yi masu wannan titi. Sai dai yanzu haka akwai ɗan wani wurin da ya rage ba a ida kammalawa ba wanda zai kai kafa 250 zuwa 300. Ya ce wurin ya shafi babban masallacin Juma'a na ɗaya. Ya ce kwalta ce amma an zuba kawai dan urjin, sai dai ba a sa kwalta ɗin ba. To sai ya zama idan aka bi da motoci wurin yana yin ƙura har yana shafar masallacin, ko da an yi shara sai ka ga bayan minti 15 haka sai ka ga wurin ya sake lalacewa da ƙura. Da wannan suke son malam ya ƙara kira ga gwamnati ta yi abin da ta saba na a da kammala gyaran na wannan wuri domin taimakawa wannan masallacin Juma'a.
To muna fatar duk waɗanda Allah ya aza mu kula da irin waɗanga ayyuka, wakilan gwamnati sun jiya, kuma muna kira ga mai girma gwamna da gwamnatin jiha da waɗanda abin ya shafa tun daga kwamishinan ma'aikatar ayyuka har zuwa ƙasa. To Allah a haɗa kai a ji koken waɗanga bayan Allah, a je a taimaka a gyara wurin nan. Allah ta'ala ya sa a yi nasara. Allah ta'ala ya sa kukan ya kai inda ya kamata kuma a saurara a yi aikin da ya kamata. Ina kira ga al'umma mu taimaka musu da addu'a, Allah ya sa bukatar su ta biya. To ci gaba.
Wani bawan Allah daga unguwar Dallafi ya aiko da sadakar Alƙur'ani guda shida da kuɗi ₦5,000, yana neman addu'ar samun biyan buƙata. Haka ma a jiya na karanta wata sadaka ta Qur'ani guda uku daga iyalan gidan Muhammadu Dan Kware Dan Agaji Furfuri, sun aiko da sadaka Alƙur'ani suka ce suna neman addu'ar samun gafara a gare shi tare da samun biyan bukatun iyalin sana alkhairi. Sai kuma Ce yana neman addu'a ga wasu 'yan uwa daga Ƙofar Danya ko kuma Ƙofar Ɗaya waɗanda Allah ya marasuwa ranar Juma'a. Ya ce yana neman addu'a a gare su, Allah ya gafarta musu. Akwai mai martaba Sarkin Gwashi, yana neman malam da al'ummar musulmi da su taimaka mashi da addu'a, Allah ya ƙara ba shi lafiya, wanda a kullum yana a nan tare da mu wajen wannan tafsir ɗin. Haka ma wata biyar Allah ta aiko da sadakar 200, Allah ya shirya mata yaranta. Haka ma wata mata daga hayan Malam Ibrahim ta aiko da sadakar 200, tana neman addu'a, Allah ya biya mata da bukatunta. Haka ma a wata biyar Allah ita ma tana neman addu'a, ta ce ‘yarta ce duk sanda aka kulla za a yi aure sai matsala ta biyo shi, take neman addu'a ga 'yan uwa musulmi da a taimaka mata da addu'a, Allah shi kawo mata ƙarshen wannan matsala, ya nuna mata wannan ‘ya ta samu miji kuma ta yi aure. Wata biyar Allah ita ma ta aiko da sadakar ₦500, tana bara addu'a, Allah ya shirya mata yaranta. Wata mata daga gidan rediyo ta aiko da sadakar Alƙur'ani guda biyu, tana neman addu'ar samun biyan buƙata. Haka ma akwai sadakar Alƙur'ani guda da ₦100, ana neman addu'ar samun biyan buƙata ga baki ɗaya, sai a haɗa sai a yi addu'a.
To duk muna roƙo ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya waɗannan bukatoci, ya biya muna, ya biya na ɗaukacin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Kazalika muna kira ga al'umma su taimaka ma wata boyar Allah mai aikin jinƙai a jihar Kaduna. Ta tanadi abinci da sutura ta kai ma bayin Allah mabukata taimako, tana dawowa da ita da ɗiyanta bisa hanya nan kusa ga garin Kaduna an ɗauke su. To akwai wani da ya yi text gare ni cewa don Allah a nemi roƙon Allah ga al'umma, Allah ya kuɓutar da ita. Allah ya kuɓutar da su. Allah ya kuɓutar da su. Allah ya kuɓutar da su. Da su da duk waɗanda a hannun waɗanga mutane, Allah ya kuɓutar da su. Su kuma masu wannan laihi Allah ya shiryar da su. Allah ya hana su irin waɗanga ayyuka, su dawo a zamna lahiya tare gaba ɗai. Hukumomin tsaro da ke kai kawo don a samu zama lahiya a jihar Zamfara da Arewa da Najeriya, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su galaba. Ya Allah ka tausaya muna, ya Allah ka taimaka muna, ka ba mu aminci da zama lahiya a jihar Zamfara da Arewa da Najeriya gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.